Assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu kallon mu da kuma sauraron, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Hassan English College. A tashar da ke koyawa mutane abubuwan da suka shafi yadda za su yi magana da Turanci, ko kuma za su gyara matsalolinsu na Turanci, ko kuma za su inganta shi. A yau darasinmu na Turancin hira zai yi magana ne akan hanyoyin da za ka ce da mutum baka ji abin da yake cewa ba in yana magana, ko kuma baka gane ba. Ba don komai ba, don ya sauko daidai da matakinka, ya maka yadda za ka gane, ko da kuwa ya fi ka iya Turanci. Sannan kuma ya ɗaga murya idan bai ɗaga murya ba, don ka ji shi sosai ka bayan masa da amsa. Wayannan hanyoyi su ne kamar haka. Sunan darasin: Saying you don't hear or understand. Yanda za ka ce baka ji ba ko baka gane ba in mutum yana magana bai ɗaga murya ba, to za ka yi amfani da waɗannan hanyoyin. Na farko, I don't understand. Ban gane ba. I don't quite understand. Wallahi ban gane ba sosai. Sorry. Afuwan, kamar ka ce yi haƙuri. Me ka ce? I beg your pardon. Ina neman afuwarka. Da Allah ko za ka maimaita min abin da ka ce? Ban ji ba. Sorry, I'm not sure I understand what you are saying. Yi haƙuri, ban tabbatar ba ko na fahimci abin da kake cewa. Come again, please. Ɗan dawo baya kaɗan da Allah. Me ka ce? What? Me? Pardon? Afuwan da Allah. Me ka ce ko me kake nufi? Waɗannan daga cikin hanyoyin da Turawa ke amfani da su wajen cewa da mutum ba su gane ba ko ba su ji ba, domin a maimaita musu abin da aka faɗa, ko kuma aka faɗa ba su ji ba domin ba a ɗaga murya ba, ko kuma aka faɗa a yanayin da ba su gane ba, ma'ana da Turanci mai tsauri. Na gode, sai mun sake haɗuwa wani karan. Don samun ƙarin bayani da kuma Turanci kala-kala daban-daban da suka shafi na hira daga Turawa kai tsaye, ka ziyarci tashar mu ta YouTube ta Hassan English College, ko kuma lambar mu ta WhatsApp a 081, wato 081 0477 8596. Mun gode, sai mun ji ku.